Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Mate Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Hajiya Kaltum ta yi murmushi ta sake cewa, haka ne wallahi, sai dai mai fatan Allah ya nuna mana ranar bikin idan muna raye. Biki kam zama a warware shi, domin yaro yana da wacce ya jima yana santa, sai dai idan shishige aka yi masa aka cusa masa don babu yadda zai yi. Ya sa ya ja bakinsa ya shiru saboda ganin riƙon da aka yi masa, gudun kada duniya ta zage shi. Cikin damuwa mama ta ce, haba Hajiya Hafsat, wannan wace iriyar magana ne kike tafa da ita? Shi da kansa Mus'ab ɗin ya faɗa miki hakan da bakinsa ko a wani guri kika ji? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Au, sai wani ya faɗa min abin da komai a gaban idanuwa na yake gudana. Na yi shiru ne kawai har sai lokacin da magana ta gama ƙarfi, sannan na bayyana wa dangi su sani. Ina nan zaune sai kawai ga Alhaji ya zo min da wannan maganar. To yau ki sani, idan baki da labari daga yanzu kin samu, babu yarinyar da Mus'ab ya fitar da niyyar zai aura sai Nadiya. Na san wannan haɗin ba kowa ne ya sa shi ba, sai ke da wani burinki na daban. Karab maganar sai a kunnuwan Nafisa, domin dama ta gama shirinta za ta fita zuwa gidan kakarta domin ta ɗauki kwanaki bata je ba. Jin irin kalaman da suke fitowa daga bakin antin nasa Hafsa ya sa ta tsaya tana saurara, wanda dama hakan ba halinta ba ne yin laɓe. Jin ambaton sunanta da aka yi shi ya sa ta tsaya. Take ta jijiri ya fara ɗaukar ta. Babu shiri ta jingina da bango don ta soma jin ƙafafuwanta sun soma gajiyawa gurin ɗaukar nauyin gangar jikinta. Mama ta ajiyar zuciya ta ce, Hafsat kenan. Wato har yanzu kiyayyen nan taki tana nan tana bina. Waɗannan mugayen tunanin naki suna nan. Lalle kam ba za ki sadu da ba. Burinki na da can har yanzu bai cika ba. Na so da kike yi ɗan uwan naki rabu da ni, tun da ni ban fito daga cikin jinsin ku ba. Ni baƙar fata. To tun a wancan lokacin ba ni na liƙe wa ɗan uwan naku ba, shine na ce mun. Ba wai farar fata kuka fi ni ba, ni ɗin ma fara ce, sai dai jinsi ne daban, ban da ƙaddara me za a yi da jinsin ku. Kuma bari ki ji, idan zan cika duniya da 'ya'ya, babu wanda zan kama in haɗa su aure sai 'ya'yan danginku, kawai don na haifar miki da hawan jini ki faɗi ki mutu saboda baƙin halinki a kaina. Banda abinki Hafsat, da ke mai zumunci ce, bai kamata ƙiyayyarki da ni ta shafi 'ya'yan ɗan uwanki ba. Me ya bambanci tsakanin Nafisa da Nadiya a wajenki da zaki zo ki min waɗannan maganganun? Ai ɗan uwanki zaki nema ba ni ba. Ina fa zan neme shi bayan na san haɗin munafuncin daga gare ki ya samo hasali? Babu ruwana da ɗan uwana. Tun wuri ma ki ba wa ‘yarki haƙuri ta bar wa Nadiya matsayinta, domin shi ne mijin da ta ƙwallafa rai za ta aura. Mama ta sake yin ajiyar zuciya tana cewa, Hafsat, Allah ya shirye ki da wannan irin halin naki, amma da kin yi tunani ‘ya'yanki za ki nema, ko da yake kin faɗa min cewa ni ce na haɗa, to na gode Allah da ya kasance aure na haɗa ba tsiya ba. Amma duk da haka ina mai miki albishir da cewa za mu yi miki uzuri mu ga da gaske maganar da kika faɗa akwai ta koko babu. Haba Hajiya Kaltum, nawa kike da zan miki ƙarya? Aure dai na faɗa miki dole ne a warware shi, domin dai yaro ga wacce ce yake so ba za a yi masa dole ba. Murmushin takaici mama te tana cewa, Allah sarki, ni kuwa abin alfahari ne a gare ni na ga Mus'ab ya musanya ya auri Nadiya. Har ga Allah a raina bana bambanta ƙaunar Nafisa da Nadiya, ko don yadda suke gudanar da zumuncinsu da ƙaunar da suke yi wa junansu. Amma ke baki duba zumuncin. Har zuciya ta kai ki kina ta faman sake-sake. Nadiya da Nafisa abu guda ne a gare ni.
Tun da duk iyayensu guda, saboda haka ina mai baki haƙuri, har ga Allah ba mu san da wannan maganar ba, kuma ma hasali abin da kike zargi na da shi na cewa ni na haɗa su, Allah ya sani idan na yi miki ƙarya. Ko da wasa ba mu taɓa fuskantar akwai wani abu a tsakanin Mus'ab da Nadiya ba, idan mun sani babu mai yin wannan gangancin na yin baiko. Har cikin zuciyar Hajiya Hafsat ta ji ranta ya sosu jin yadda Hajiya Kaltum take yi mata bayani cikin sanyin zuciya. Take ta ji lalle abin da ta yi kamar bai kyautu ba, amma gudun kada ta tashi da borin kunya sai ta miƙe tana cewa, na ji abin da kika ce, ni zan wuce. Na nemi yayin nawa ko a waya ne ya gaya min ran da zan same shi a gida sai na dawo. Ta miƙe ta bar falon cikin wani irin yanayi da babu mai iya bambancewa. Tana fita daga falon, Nafisa ta ƙaraso gurin mama cikin tashin hankali, idanuwanta cike da hawaye. Da sauri maman ta miƙe ta ƙaraso gurinta, ta riƙe hannayenta ta janyo ta, ta zaunar da ita kan kujeran da take zaune. Ta ce mata, me ke faruwa da ke ne haka? Duk na ganki cikin tashin hankali. Cikin kuka take cewa, haba mama, kar ki yi ƙoƙarin rufe min abin da yake shirin faruwa mana. Na ji komai game da maganar da kuke yi ke da momi. Mama, dan Allah kar ki ga laifin momi, babu mai laifi sai yayin Mus'ab. Haƙiƙa biri ya so yayi kama da mutum. Dama tuni nake son gane menene dalilin da yasa ‘yar uwata ke guduna, ke gudun zuwa inda nake. Sam Nadiya ta guje ni, ba ta zuwa gurina. Ko da zan je gidansu sau 100, ko ma da ta zo gurina, matsawar ta ga Mus'ab ya dawo, to nan da nan za ta takura min wai ta tafi gida. Wata rana idan ta bani haushi ko rakiya bana yi mata, ashe ita ga abin da yake faruwa. Daga nan kuka ya sake ƙwace mata, ta ci gaba da cewa, mama, yayi Mus'ab ya cuce mu, yana so ya ga zumuncinmu ni da ‘yar uwata ne ya rushe, bayan ya san irin ƙaunar da muke yi wa junanmu, shi ne zai zo ya yaudare mu. Mama, na rantse ni ma ba zan aure shi ba. Kamar yadda momi ta ce, sai dai a warware maganar aurenmu ni da shi. To ƙwarai hakan kuwa za a yi, ba zan taɓa bari zuciya ta so abin da ‘yar uwata take so ba. Mama, na san halin Nadiya za ta iya yi mun komai don ganin farin cikin rayuwata. Don haka wallahi ni ma ba zan auri yayin Mus'ab ba, ko da za a kashe ni ne. Cikin damuwa maman ta ce mata, Nafisa, ba na hankalinki nan. Wannan abu ne mai sauƙi, matsawar mun tsaya mun binciki yadda al'amarin yake. Saurin rantsuwa a gurinki bai taso ba. Ki bari abbanku ya dawo, sai ya tuntuɓi yayin naki ya ji komai daga bakinsa. Idan muka ji abin da ke da akwai, sai a san yadda za a ɓullo wa al'amarin. Mama, ni dai ku bar ni da abin da na faɗa. Wallahi na san tun da kika ga momi ta zo miki da wannan maganar, to wallahi akwai wata a ƙasa. Dama na jima ina karantar yadda yaya Mus'ab yake gudanar da al'amuransa cikin rashin sakewa. Na sha tambayar ita Nadiya tana ce min babu komai. Ni kuma nakan share ne gudun ban san takura mata da tambaya, ashe da wata a ƙasa. Don haka mama, kar ku bari zumuncinmu ya lalace, tun da na ce ni ma na fasa, to a fasa, dole na haƙura. Na bar wa ‘yar uwata abin da take so. Nan kuka ya sake cin ƙarfinta, ta miƙe da gudu ta haye sama tana kuka. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta ci gaba da kukanta mai isar ta. Shiru mama ta yi ita kaɗai a falo tana saƙe-saƙe a cikin ranta. Cikin ranta tana cewa haƙiƙa lallai kam idan haka wannan maganar take, to kuwa Mus'ab ba ƙaramin kuskure ya tafka ba. Ganin yaya zai yi da wannan haɗakar. Tabbas ni ma ba zan goyi bayan wannan al'amarin ba. Dole ne na ba wa Nadiya abin da ranta yake so, ba don komai ba sai don kawai yadda ƙoƙarin duk abin da ta gani tana so, matsawar Nafisa ta nuna ita ma tana so, to dole ne ta bar mata, ta samo wani, idan kuma babu irinsa to sai ta haƙura ta bar mata. Wannan haka shi ma yake a gurin Nafisa. Haƙiƙa tana matuƙar farin cikin yadda yaran suke matuƙar nuna wa junansu ƙauna da soyayya, sai kuma gashi ɗa namiji yana son rusa dangantakar junansu don tsabar son zuciya irin tasa. Sam ita a ranta ba ta raba ƙaunar Nadiya da Nafisa, tana matuƙar ƙaunar Nadiya saboda ko kusa ko alama babu ta inda ta ɗauko halayyar mahaifiyanta. Haƙiƙa mama ta sha tsananin takura da matsi mai tsanani gurin dangin mijinta na ƙin ƙarawa, musamman ma dai gurin Hajiya Hafsat da take ƙanwar mijinta, wanda tana ɗaya daga cikin mutane na farko da ta janyo cusa tsanar gurin dangin mijin nata gaba ɗaya. Ko da yake ba ita kaɗai ba, da dama daga cikin dangin Alhaji Usman sun nuna mata tsana da ƙabilanci don ita baƙar fata ce 'yar Najeriya, hasalinta 'yar Jalingo ce Bafulatanan usul, kuma ita ma sai dai yanayin fatar Fulani da Larabawa dole ne da bambanci. Hajiya Kaltum ta sha ƙalubale da wahalhalu gurin dangin mijinta bayan da ta zamo marar haihuwa, nan fa aka yi mata ca aka babu shiri aka dinga kawo wa Alhaji Usman 'ya'yan 'yan uwansa ya aura don ko ya haihu shi ma, amma fafur ya nuna rashin amincewarsa, ya ce shi ya miƙa wa Allah al'amuransa. Habawa, tun daga nan danginsa suka shiga takurawa matarsa, har mahaifiyarsa ita ma ta goyi bayan abin da dangin nasa suke yi masa. A lokacin mahaifinsa bai jima da rasuwa ba, haka dangi suka haɗe masa kai ya shiga damuwa matsananciya. Dalilin ɗauko Uncle Bature kenan gurinsa bayan mutuwar mahaifinsu, ya ce yana ganinsa kamar ɗansa ne kafin Allah ya kawo masa nashi. Shi ma da ƙyar Hajiya Mama ta bar shi, ya rabota da ɗan autanta, don ta dage sai dai ya ƙara aure, shi ma ya samu nashi. Lokacin Bature bai fi shekarunsa 12 ba. Kuma dama daga shi duk cikin 'yan uwansa babu wanda ya fi ƙauna kamar yayan nashi Alhaji Usman, kuma duk cikinsu sun fi sabawa da ƙaunar juna. Da ƙyar da su ɗungoshi ya yi nasara ta amince ta bashi Bature. Shi ɗin ma sai da ya haɗa da manyan 'yan uwan mahaifinsa. Tun daga wannan lokacin zaman Bature ya dawo gurin Alhaji Usman. Daga nan ma aka sake sabon takura, can dangin sun takura masa, nan gida Hajiya Kaltum ta dage lallai sai ya ƙara aure, ko ta samu danginsa su sakar mata mara ta fitsari. Haka ya shiga walagigi cikin gidansa da gurin danginsa baki ɗaya, babu shiri ya yanke shawarar ƙara auren cikin danginsa, amma ya ce sai dai ita ta zaɓo masa wadda ta kwanta mata a rai cikin 'yan uwansa. Nan da nan farin ciki ya wanzu gurin Hajiya Kaltum, ta ce ina ganin ka auri Zubaida wato Hassana kenan, tunda Umar ne zai auri Zainab wato Husaina, abokiyan wasansu ce ta farko wato first cousin ɗinsu. Murmushi ya yi na jin daɗin abin da ta ce, sai ya ce mata, har cikin ranki kin amince da ita? Ta ce masa haba Usman, kai ma ka san kaf dangin nan naku babu wanda suke nuna min ƙauna kamar Zubaida da Zainab, don haka na amince, sai dai kai idan baka da ra'ayi. Ya ce ai ni babu ruwana, ni dai matuƙar zaki iya zama da ita dole na auro miki. Duk abin da zai kawo miki farin ciki a rayuwarki tsawon rayuwata ni ma ina son shi. Cikin ƙanƙanin lokaci dangi suka hau murna da tsalle, wai ɗan uwa zai yi aure a danginsa. Dole Kaltum ta gaji ta bar gidan tunda ita ba mai haihuwa ba ce. Rana ɗaya ko aka ɗaura auren Usman da Umar. Dangi suka sha biki son ransu, Hajiya Hafsat ta shiga murna, burinta ya cika, an yi wa Hajiya Kaltum kishiya, nan ta shiga shirin yadda za ta ɓullo a kore ta. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dinga gudana a gidan Alhaji Usman, ko kaɗan ba a jin kan Hajiya Kaltum da Zubaida, ko kaɗan Hajiya Hafsat bata so ganin yadda Kaltum da Zubaida suka haɗa kansu ba. Shekara na zagayowa Allah ya baiwa Zubaida ciki, murna gurin Hajiya Kaltum kamar ita ce aka ce za ta haihu. Shi kansa Alhaji Usman ba ƙaramin mamaki ya hau yi ba, ganin yadda ya ga Hajiya Kaltum tana murnan jin cewa Zubaida na ɗauke da juna biyu. Nan ya ƙara ƙaunarta tare da burin abubuwa da dama a tare da ita. Ko da labarin ya iske Hajiya Hafsat, haka ta yo tattaki da tsohon cikinta ta zo tana yadawa Hajiya Kaltum habaice-habaice, ita dai bata kula ta ba har ta yi ta bar gidan. Kulawar duniyan nan babu wanda Hajiya Kaltum bata ba wa Zubaida, komai da gida bata barin ta ta yi. Har cikinta ya zo daidai haihuwa, wanda tuni Hajiya Hafsat ta haifi ɗiyarta mace wato Jalila, ita kuma lokacin Zainab ita tana ɗauke da cikinta ɗan wata 5. Cikin ikon Allah, Allah ya sauƙi Zubaida lafiya ta haifo ɗanta namiji. Murna ko a gurin Alhaji Usman da Hajiya Kaltum tsayawa faɗa ma ɓata baki ne, hakan nan gurin danginsa nan ma baya misaltuwa. Hajiya Hafsat kuwa nan ta saki baki tana ta yadawa Hajiya Kaltum ƙananan maganganu son ranta lokacin da suke zaune ɗakin mai jego. Jin irin abubuwan da take faɗa ya ɓata mata rai, babu shiri ta miƙe ta bar ɗakin ranta a ɓace.
Bayan fitar ta dai Zubaida ta nuna rashin jin daɗin abin da Hafsat ɗin take yi wa abokiyar zamanta, har take cewa haihuwar nan dai ta Allah ce ai. Shi yake bayarwa ga wanda ya so kuma ya hana ga wanda ya so. Idan da antina tana da yadda za ta yi ta ba wa kanta 'ya'ya, na san da tuni ta cika gidan nan da 'ya'ya. Amma za ki zo kina mata irin waɗannan ƙananan maganganun wanda idan ke aka yi wa ranki ba zai yi daɗi ba. Nan ne Zainab ita ma da take ɗauke da nata tsohon cikin take cewa a gaskiya Hafsat, abin da kike yi wa baiwar Allah nan yana yin yawa. Dinkin ganta mai haƙuri ne kawai shi yasa, idan da ni ce da tuni an ji mu da ke wallahi. Haba dan Allah, ki dinga ɗan sassauta mata mana. Nan dai kowa ya dinga bawa Hafsat rashin gaskiya, aka yi mata ca kasancewar ita mace ce mai baki, nan da nan ita ma te kansu. Haka ɗakin da ya gauraye da hayaniya, aka rasa wane zai baiwa wani haƙuri. Zubaida da Zainab, wato Hassana da Usaina, 'yan biyu ne masu matuƙar kyau, komai nasu iri ɗaya, hatta da murya baka iya bambance su. Babu inda suka bambanta sai ta gurin hali, ta nan ne mutane da dama suke bambance su. Hassana wato Zubaida tana da sanyi da haƙuri, sam bata fiye son hayaniya ba, saɓanin Usaina wato Zainab da take da kazar-kazar da ɗan tashi kaɗan, sam ita ba ta iya ɓoye fushinta. Idan mutum ya mata kuskure, nan da nan za ta nuna masa laifinsa. Don haka sau da yawa ba su fiye shiri da Hafsat ba, dan da ta yi ba daidai ba za ta faɗa mata kuskurenta. Hakan ya zamo shirin nasu sai a hankali, don yanzu ita take da girman tunda yayanta Umar take aure, babu yadda za ta yi da ita, dole ta sakar mata. Ranar suna aka sanya wa jariri suna Jabir, an yi shagali iri-iri sai wanda ya gani. Dangin Hajiya Kaltum su ma sun zo daga can Jalingo ɗauke da kayan arziki bila adadin. Ko da yaushe Jabir yana goye a bayan Hajiya Kaltum, sai dai idan ya tashi ta ɗauke shi ta kai wa mahaifiyarsa ta shayar da shi abincinsa. Sam Zubaida bata san wani wahalar renon yaro ba, komai Hajiya Kaltum ita take ɗaukar ɗawainiyarsa, sai dai wasu abubuwan da ya zama dole uwa ce ya kamata ta yi wa ɗanta. Alhaji Usman da Zubaida ba ƙaramin jin daɗi suke yi ba, ganin yadda Hajiya Kaltum ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Jabir. Ba ta da wani lokaci nata sai na hidimarsa, ko da yaushe aka ganta yana nan maƙale da ita, babu abin da yake raba su tare sai lokacin barci, wato da daddare kenan. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ya wadata a gidan Alhaji Usman, sam irin tashin hankalin nan da mai gida yake fuskanta, Alhaji Usman bai san wannan ba. Yadda iyalansa suke zaman lafiya ba za ka ce musu kishiyoyi ne ba, domin Zubaida tana ba wa Hajiya Kaltum girmanta sosai da sosai, suna zama ne kamar yaya da ƙanwa. Watannin Jabir 4, Zainab ita ma ta haifo nata ɗin namiji, aka sanya masa suna Mus'ab. Haka dai rayuwarsu ta ci gaba da wanzuwar musu cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. A koda yaushe Hafsat da wasu cikin danginsu masu hali irin nata sukan biye mata idan sun zo gidan su dinga yadawa da Hajiya Kaltum maganganu. Wai ita juya ce, babu abin da take yi a gidan ɗan uwansu sai cika ciki kawai ta je ta zubar a masai. Kai da dai wasu maganganu marasa tsari da rashin jin daɗi. Duk ire-iren waɗannan halaye na rashin mutunci da 'yan uwan Alhaji Usman suke yi, sam ya dawo ma baya ɓata wa Hajiya Kaltum rai, tunda idan da sabo ya kamata a ce ta saba. Shekaru 2 cur Jabir ya yi aka cire shi daga nono. Tun daga nan zaman shi ya dawo wurin mama kamar yadda yara suka raɗa mata, wato Hajiya Kaltum kenan. Ita ce suke cewa mama, mahaifiyar shi kuma ya kira ta da mami. Tsananin shakuwa da ke tsakanin Jabir da mamansa abin zai yi matuƙar baka mamaki, don shi ko kaɗan bai yarda a ce masa mami ita ce ta haife shi ba, sam ko kaɗan. Ita ma mamin ta fi son hakan, don ita har mamaki take yi ganin yadda Hajiya Kaltum take matuƙar ƙaunarta da abin kuma da ta haifa. Nan da nan dangi suka hau surutun wai Hajiya Kaltum ta gama da kowa a gidan nan, gashi wai ta raba ɗa da uwansa, ya zo ya fi ƙaunarta akan mahaifiyar da ta haife shi. Ita kuwa Zubaida ko a jikinta, tun da dai ita ke zama da abarta, to ko ma meye za ta mata, to a yi mata, tun da ba su abin yake sama ba. Ana cikin haka sai gashi an waye gari Zubaida na ɗauke da wani ƙaramin ciki.
Murna gurin Alhaji Usman da Hajiya Kaltum kamar me, kankace kwabo magana ta gama zagaye dangi, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Masu yi wa Hajiya Kaltum addu'a na yi, ita ma Allah ya bata nata rabon. Wasu kuma na cewa da ya ce masa kar ya ƙara auren, ya je ya wani liƙe wa juya, wai shi ba zai yi mata kishiya ba, to ai da ya zo ya mutu ba shi da magaji. Kai maganganu dai kowa da abin da yake faɗa. Ire-iren su Hajiya Hafsat kuwa murna suka hau, nan aka ɗauki saran zuwa gidan ɗan uwa da dafe-dafe ana kai wa mai ciki wai don kwaɗayi. Sannan a samu damar da za a yada wa Hajiya Kaltuma habaici da furuci marar daɗi. Duk waɗannan abubuwan da suke faruwa daidai da rana ɗaya Hajiya Kaltum bata taɓa ɗaga ido ta yi mata magana ba, haka kuma bata taɓa tunanin ɗaukar maganan ta nufi mai gidanta da shi ba. Ciki dai bai kai ko ina ba, watanninsa 4 ya ɓare. Nan fa mahassada suka soma surutun cewa Hajiya Kaltum ce ta zubar mata da shi tsabar baƙin hali, tunda ita ba mai haihuwa ba ce, shine take baƙin cikin wannan cikin, shine ta zo ta zubar mata da shi. Zaune suke cikin ɗakin Hajiya Kaltum sai zubar da hawaye take ta faman yi na tsabar takaicin dangin miji. Dan ayari guda Hajiya Hafsat ta yi suka zo suka yi mata tattas wai ita ce ta zubarwa da Zubaida ciki. Maganganu marasa daɗin ji haka kowannensu suka yi mata duk da rashin jin daɗin jikin da Zubaida take fama da shi. A haka ta rarrafa ta zo har falon Hajiya Kaltum dan tsabar hayaniya da ta karaɗe cikin gidan nan. Nan ta iske su a tsatsaye suna ta faman surutansu marasa daɗin ji. Cikin tsawa ta ce, "Haba Hajiya Hafsa, shukura har da ku irin wannan rashin mutuncin haka, kun takura wa baiwar Allah nan bayan ku kuka auro ta, na rasa me ta tsare muku cikin gidan nan, sai cin kashi kuke ta faman yi mata sarranku, don kun gabata ce muku komai ko? To ku bari ku ji. Duk abubuwan da kuke faɗa na ji, ba kwa yin tunani idan Allah ya ba wa mutum abu ya karɓe sai ku ce wai wani ne? Idan ita ce ta zubar min da cikin ma to na yafe mata, kuma ina fatan Allah shi ma ya yafe mata, bare ma na san halin yayata. Har ta koma ga mahaliccinta na tabbata ba za ta taɓa kauce hanya ba. Kuma zaman da kuka ga muna yi na Allah da Annabi ne, ni ko kaɗan ban ɗauke ta a matsayin kishiya ba, a ‘yar uwa na ɗauke ta, saboda tsawon zamana da ita ban taɓa ganin wani abu na saɓani ya gifta tsakaninmu ba. Ku tuna fa kuma mata ne, idan ɗayanku ya samu kansa a irin wannan halin na matsin lamba gurin dangin mijinsa, za ku ji daɗi? To idan har ba za ku so hakan ba, ya kamata ita ma ku saurara mata haka, saboda ita ba baiwar ɗaya daga cikin ku ba ce. Bayan haka ma ba ku ne kuke ba ta ci da sha ba." Hajiya Hafsat ta ce, "Lallai Zubaida, wai ke ma kin yi baki ko? To idan ba mu muke ba ta ci da sha ba, to ai ɗan uwanmu ne yake ba ta. Kuma gashi zuwa yanzu babu abin da muka gani, sai dai kullum a ci a buƙaci masai. Haƙƙinsa ne yin hakan," cewar Zubaida, "kuma matsawar ya kuskure yin hakan Allah sai ya kama shi. Don haka ina mai tunatar da ku cewa ita haihuwa nufi ne na Allah. Ke ma da ya baki ai ba biyansa kika yi ba, kawai ganin dama ne yayi ya baki, ita kuma da ya hana ba wai laifi ta masa ba, haka ya so ya ganta, ikonsa ne a yanzu ya bata ita ma. Ina mai tunatar da ku gaba ɗayanku addu'a ya kamata ku taya ta, ita ma Allah ya kawo mata yanzu ko nan gaba, ba wai ku zo kuna goranta mata ba. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta kwashe tsakanin dangin Alhaji Usman tare da Hajiya Kaltum da amaryanta. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe. Ahmad Alasan Ɗankurmi shine ya ɗaukan mun shirin a faifai. Maryam Husaini Baba ita ke lura ta sa ido cikin shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke waɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.